Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 5. Ga fitinar ɗanta da ko da yaushe idan ya shigo gidan tana ji yadda uwar ke fama da shi akan wasu matsaloli da bata fahimci ainihin yawan laifin da yake yi ba. A ko da yaushe don maman nashi ba ta fitowa fili ta faɗa, sai dai takan ji tana cewa, "Baba, kawa Allah ka rufa min asiri, ka daina halin nan naka don girman Allah." Yakan katse uwar da wani irin magana a galabaice da cewa, "Ni mama menene wai kullum a ce wai mutum yayi laifi?" Sai ya fita a kasalance ya bar ɗakin zuwa waje. Maji kan bi shi da kallo har ya bar ɗakin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya kyauta." Yawan ganda Sadauki yake Binta a gurin mama bai sa ya sake da ita ba. Asali ma sai dai shi yarinyar haushinta yake yi matuƙar ji a ran shi sosai da sosai. Dan ta fiye yin abu kamar munafuka, idan ta gan shi ta kama ɗan noƙe-noƙe kenan kamar ta ga dodo ko kuma mugu. Ba ta jimawa za ta bar ɗakin ta ce ita za ta wuce, duk da Maji ta yi ta tsaya ba ta yarda ta tsaya idan yana nan fat ɗin. Gwaggo tana son zuwa ƙauye don uzuri na tafiya da ya taso mata zuwa gida. Shi ne ta ga ba za ta iya barin Bintu gida ita kaɗai ba. Don haka za ta zo da kanta gurin Maji tana neman arziki Bintu ta zauna a wurin su har ta dawo daga gida. Don babu damar ta tafi da ita, ana cikin makaranta a lokacin ana karatu ne ba hutu ake yi. Da ƴar ledan kayan da ta zo ta sauka, aka sauke ta a ɗaki ɗaya da su Amira a gidan. Tunda Gwaggo ta tafi a takurai Bintu take a gidan su Amira ɗin ko da kowa yana falo Bintu na ɗaki ita ba ta fitowa ko ina. Ko kallo ba ta fitowa ta yi a falon kamar yadda kowa ke yi. Yau da ya dawo daga wasan ball ya samu Maji kwance ba ta jin daɗi, don haka tana ganin shi ta san cewa abinci ne ya kawo shi, don haka daga inda take kwance ta kwala Bintu kira. Mamakin jin tana kiran wani baƙon suna daga ciki Umar ke yi, sai dai halin shi bai barin ya tambaya ko baƙuwa suka yi ba bai irin wannan sunan haka ba. Bintu ta fito tana sanye da ɗan farin hijab ɗinta a jiki don ɗabi'arta ne ba ta zama jiki babu hijab ko kaɗan. "Mama gani," in ji Bintu duk da jin muryarta da yayi ta shigo da sallama bai sa ya ɗago kanshi ba daga inda yake ɗin ba. "Bintu, da wahala kawo yayanku abincin shi kin ji?" "To mama," ta ce tare da juya zuwa ɗauko mai abincin. Dan lokaci kaɗan sai ga ta da tray ta ɗauko kayan abincin har ruwa duk a cikin tray ɗin. Kujerar da yake zaune akai hankalin shi a waya ta nufa ta ɗora kayan, ya ɗora ƙafar shi ɗaya a saman ɗaya. Ya mayar da bayan shi a makarin kujerar da yake sama zaune yana ta faman latsa wayar shi. Bintu ta ƙaraso gaban shi ta dire mai turan abincin a gaban shi ta juya da sauri za ta bar falon. Muryar shi ta ji kamar mai jin barci. Bayan ta juya yana cewa, "Ke," ya ce da ɗan ƙarfi, abin da ya sa Bintu ta tsaya guri guda kenan can. Bata ɗaga ƙafarta ba kuma bata juyo ba. "Zo ki zuba mana, zaki je ki wani ajiye mutum abinci haka nan kamar wata hayar ƙauye can dalla." Da hanzari Bintu ta juya don bin umarnin shi. Ta duka tare da jawo plate ta fara zubawa a plate ɗin da ke cikin tire ɗin. Sai da Bintu ta shaƙe plate ɗin fam sannan take cewa, "Na zuba," tana shirin miƙewa. "Ke, uban wa zai ci wannan abinci haka kamar jaki? Ko an faɗa miki cewa kowa irin ki ne ɗan ƙauye?" "Kai babana," in ji Maji, "wannan wani irin hali ne kake ma yarinyar nan? Ta dafa ta ka maka kuma ci ne kawai naka har kake ƙoƙarin kiranta da sunan dabba? Ke wuce ki shige abin kin ji Bintu, kar ki tsaya sauraron shi da zancen banzan shi." Da hanzari Bintu ta juya zuwa ɗaki cikin ɗakin mama inda ɗakin su yake da su Amira, gabanta yana faɗuwa irin yadda ya magana ya bata tsoro sosai. Tun ranar bata son ta ji ko da muryar shi don tsoro yake ba Bintu idan ta gan shi. Da wani dare ya shigo gidan sai wani limshe idanuwan shi yake yi. An yi sa'a Bintu ma tana falon don Amira ta takura mata ta fito su kallon wani fim sabon fitowa ne. Bayan ya samu wuri ya zauna suka shiga gaishe shi ɗaya bayan ɗaya suna mashi sanda zuwa. Ya zauna tare da mayar da hankalin shi ga mahaifiyarsa da take zaune daga gefe saman sallaya tana jan tasbih. A hankali suka gaisa da shi daga wurin da take zaune. Zuwa wani ɗan lokaci ya nisa yana cewa, "Maji," abin da ya sa ta da hankalinta kenan gurin ɗan nata don ta san magana yake son yi da ita. Ya ce, "Dama na zo miki da wani magana ne akan al'amarin da ya shafe ni." "Me kuma ya faru ne babana?" "Maji, dama ina son na faɗa miki ne na samu wani contract akan zancen ball ɗin da nake yi, wasu club suna son ɗauka na zuwa na yi musu wasa." Cikin sauri Maji ta ce, "Ban amince ba kaji, na faɗa maka kada ka fara min. Kada ka tayar da zancen nan ma har wani ya ji ko mahaifin kuma a gidan nan. Sai na matuƙar ɓata maka rai wallahi, kaji na faɗa maka gaskiya." Kallon mamaki yake mahaifiyar nashi don ta bashi mamaki, don shi a zaton shi ya tsammanin za ta yi farin ciki da jin wannan labarin. Tunda kullum gori take mishi akan wasan ball ɗin da zaman banza bai zuwa shago kamar sauran yan uwan shi na gidan ba da suke taya mahaifinsu sana'a ba. Shiru tare da dukar da kanshi guri guda bai ɗago ba har tsawon wani lokaci. Tsan Bintu ta miƙe zuwa ciki don tsoro take ji na ganin fushin wannan jarumin, kada ya haɗa fushin da su.
Maji, amma wani abin alfahari ne sosai idan har an yi nasara a kai, don Allah ki bari na je. Ba za ka ba, na ce na faɗa maka. Gaskiyar magana ta kenan har cikin raina. Nan ma da kake a gaban mu, ya muka ƙare da kai, balle idan ka koma can babu kowa naka kuma a wurin. Shiru ya sai miƙe zuwa fita. Maji ta ce, abinci ba? Ya ce na ƙoshi. Yasa kawai ya fita daga cikin ɗakin. Yana fita daga waje ci karo da bucket ɗin roban da mama ta ajiye a tsakar gida. Shiru ɗaya yawa bucket ɗin ya sama da shi ya maku da bango. Ji kake pap ƙaran fashewar bucket ɗin da ya maku da bangon ɗakin mama Asiya, ji kake ta yawo. Da sauri mama Asiya ta fita daga ɗakin ta, tana ganin irin ta asan da Umar ya mata, ta fara salat tana tafa hannayenta cikin sallallami da mamaki. Mai Jidda, fito fito ki ga ta asan da ɗanki ya mini. Ɗan iskan yaro kawai mara mutunci. Kawai bucket yana aje, me ya tare maka don kawai kana haushi na zaka yi min wannan aika aikan haka? Bari uban naka ya dawo, yau a gidan nan akwai ta, dan sai an biya ni kuɗin bucket ɗina a gidan nan. Haka mama Asiya ta fama masifa, inda take shiga ba ta take fita ba. Sai yan kore da suka fito suna zuga tana ƙara hawa. Majida tana ɗaki bakin ciki da takaici yana ta ma fita waje a lokacin. Sai duk abin da suke faɗi a kunnuwanta yake, irin yadda suke ƙara aibata mata yaro, duk da ranta ya ɓaci amma bata da bakin magana. Don kuka, domin an ce ɗan kuka mai jawo uwar shi jifa. Sadauki ya jawo mata wani sabon masifa, don ta san yadda mama Asiya ta faɗi sai an biya ta, haka ɗin zancen yake, sai an biya ta ɗin. Don haka ta miƙe tsaf zuwa ƙuryar ɗakin kwananta ta ɗauko kuɗi. A take ta ɗauko kuɗi ta ba Amira wai ta siyo mata bucket. Haba Maji, don kawai ta ce sai an biya ta, ba sai ta je gurin shi, shi da ya fasa mata ba, ta je gurin shi mana, ta isa ya biya ta abin nata. Maji ta ce, ban san rashin kunya Amira, ki tashi tafi inda na aike ki kawai. Bintu ta ce, mama, kawo na je yanzu zan dawo. Sai Maji ta ce, a'a Bintu, yi zaman ki, bari dai ita Amira ɗin ta tafi. Mama, bar shi kawai ni na tafi, anta Amira ta huta kawai. Ta duka ta karɓi kuɗin daga hannun Maji, ta saka slippers ɗinta da ke a ƙofa, ta fita daga cikin ɗakin. Inda Amira ke zaune, Maji ta ɗan kalla ta ce, kin ga ikon Allah, ƙaramar yarinya haka da kaifin hankali. Don ta fahimci baki buƙatar zuwan yasa ta karɓi kuɗin ita ta tafi. Da sauri Amira ta ɗaga kai ta kalli Maji ta ce, ban ce ban zuwa ba fa Maji. Allah dai ya kyauta. Amira, ina tsoron kada ke ma ki zo ki zama min irin ɗan uwanki nan gaba wallahi. Haba Maji, don Allah ki bar faɗin haka mana, idan ranki ya ɓaci ai haƙuri zaki, don Allah ki daina irin wayannan maganganun. Allah ya kyauta, ta furta a fili, a zuciyarta kuwa faɗi take, ya Allah ka shirya min yaran nan shiri na addinin musulunci. Wannan addu'a ya zama kamar waƙa a bakin Maji, don duk abin da take addu'anta akan zuri'arta da na sauran yan uwa musulmi yake. Exactly kalar robar da ya fasa a mama Asiya Bintu ta sayo, don ma sai da ta yo kusan shago uku ta samu roba. Gab da za ta shigo gidan ne a daidai set ɗin samarin gidan da ke daga wajen harabar gidan, ta hange shi zaune yayi zaman kamar tsugunni saman ɗan dakalin da ke gurin. Kamar an ce ya ɗago kai ya hango baƙo yarinyar da yake yawan gani ɗakin mahaifiyar shi yanzu. Tafi da bucket ɗin roba kalar da ya shuri da shi a cikin gidan. Kuma tun kan ya ƙarasa fita daga gidan ya ji bambamin mama Asiya akan wai an fasa mata bucket wanda ba ma fashewa yayi ba. Daga hannun bucket ɗin ne ya balle hannu ɗaya na bucket ɗin kuma ya cire daga jikin roba. Sauri take ta shige gidan, sai ta ji muryar shi kamar daga sama ya ce, ke. Ta tsaya dan bala'in tsoron shi da take ji, don ko da yaushe fuskar shi babu rahama a cikin shi, don har takan yi mamakin a cewa wannan mai siffan bugaggun ne ya fito daga mace saliha kamar Maji. Zo nan, ya ce mata, inda ta ɗan taka hankali kamar ƙwai ya fashe mata a ciki ta ƙarasa gurin nashi. Waya kike sayan wannan robar? Ya tambaya cikin ɗaga muryar shi. Cikin ɗan ina take cewa, mama ce ta ce na sayo mata. A gatsale ya tambaye ta, waye mama? Dan ya tantance ko waye ya aike ta ta sayo roba. Bintu ta ce, mama ta ɗakin ku mana, kina nufin Maji kenan? Ta ce eh, cikin ɗaga kanta. Miƙo min bucket ɗin, ki ce mata na karɓa. Yana faɗa haka cikin dakewan fuska, miƙa mashi ta juya sumi sumi ta shige cikin gida bayan ta. Da rara yana faɗa, munafuka kawai. Maji tana zaune, Bintu ta shigo gidan tana ɗan cikuikuye, tana kwikwiyo da idanuwanta alamar damuwa akan fuskarta. A'a Bintu, ba a samu roba ba ne ba ko kuɗin shine bai kai ba? Kafin Bintu ta yi magana Amira ta ce, a'a, ya za a ce ba a samu irin roba ba? Ko da baki san inda ake sayarwa ba ne ba. Harara mace ta maka Amira da sauri ta ja bakin ta shiru tare da kawar da kanta, dan ta san har yanzu Maji a kufule take da ita. Bintu ta ce, na sayo amma ya karɓi bucket ɗin a gurina. Shi waye ya karɓa? Shi wannan yayan namu da ya fasa roban ya ce na bashi roban da na sayo ɗin. Sadauki kenan ko? Eh, shi ya ce na bashi ya karɓa. Miƙewa mace ta saka hijab ɗinta ta nufi hanyar waje fu a cikin fushi da hasala. Yana kulle ƙofar ɗakin shi zai fita ne Maji ta ƙaraso gurin tana faɗa, miƙo min roban mara mutunci kawai. Wani kallo ya ga yawa uwar ta sa, sai kuma dukar da kanshi ƙasa ya dan fara ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin shi da ya rufe. Ya fito da bucket ɗin yana cewa, Wallahi matan nan 'yan rainin wayo ne. Na so da ki bar ni da ita tunda ta ce yau akwai bala'i akan bucket ɗin roba a cikin gidan nan. Cikin roban mace ta daga hannun shi ta watsa masa mai harara tana cewa duk abin da ta ce waye ya ja min idan ba kai ba kayanta ai ba za da baka taɓa kayanta ba ai ba za a yi wannan fitinan ba ko? Sadauki tunda na fahimci kwanciyar hankali na ne baka buƙata a gidan nan shikenan. Maji ni fa ba haka ba ne ba fa, ki bar ni kawai na wuce gurin ƙwallo na in huta da wannan munafukan matan. An ki a barka a nan ma da kake yaya aka kare da kai ballantana ka sa kafa ka tafi wata uwa duniya da babu kowa a wurin wanda ka sani. In dai zaka gyara halinka ka gyara don kawai dan ba kai kaɗai ba ne ba yaro a gidan nan. Da kullum a ce sai dai Sadauki da Sadauki dai. Ta juya zuwa cikin gida kamar yadda ta fito a hasale daga gidan da farko. Maji bata shiga ɗaki ba sai da ta kai wa Mama Asiya bucket ɗin ɗakin ta, ta kuma bata haƙuri akan ta yi haƙuri da halin Sadauki ɗin. Ba kunya Mama Asiya ta karɓi bucket ɗin tana zuba kamar magana tana cewa zuba bakar magana tana cewa wallahi da ba a siyo min kayana ba yau akwai magana a gidan nan. Da mace ta shigo lokacin Bintu da su Amira suna zaune a falo. Amira ta ce bai bayar ba ne ba, bai bayar da botikin ba ne ba Maji, kamar ya ba zai bayar ba, ai ko ya sha giyar wake ne ai ba zai fara ba. Sai Amira ɗin take cewa to Maji ina shi tsohon bucket ɗin, ai na ga ba wani bai wani fashe ba fa. Amira ki fita ido na, ni ba sa'ar ki bace kin ji ko, dan na ga kina son raina ne. Shiru Amira ta tare da hakurin miƙewa ta bar falon don gudun faɗan Maji a kanta, don yanzu tana sauke mata haushin ɗan uwan ta a kanta, za ta iya sauke mata haushin ɗan uwanta a kanta in ba ta yi hankali ba. Inda Bintu take Maji ta kalla tana cewa Fatima kin ci abinci kuwa? Cikin sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce ina jiran sa'an ta Amira ne sai mace tare. Haba Bintu kada ki biye wa'annan dan su cin abinci a gurin su kamar shan zuma ne, sai sun ga dama suke ci. Tashi ki ci abinci kada gogonki ta dawo ta samu kin rami kan wa'annan marasa kan. Haba mama aiko suna da kai addu'an ku a gare shi ne mataki da a koda yaushe cikin hukuncin Ubangiji in kana ma yaro zai shiryu. Murmushi ta wa Bintun akan maganarta. Allah sarki, Allah ya miki albarka. Allah ya miki baiwa da kaifin basira karama da ke Bintu, amma kin san abin da ya kamata ko da yaushe. Tashi ki je ki ɗebi abinci ki ci mai sarki kin ji ko ta Allah ya bar mana ke. Bintu ta miƙe hankali don bin umarnin Maji, amma ba faranta na son cin abincin ba ne ba, ta shiga kicin ɗin ta ɗan ɗebo abincin ɗan kaɗan a cikin plate tare da ledar ruwan fiyo wata guda ɗaya. Maji ta ba abincin da kallo tana cewa haba Fatima wannan ɗan abincin me zai yi maki? Ashe shi sa baki ƙiba dan baki son cin abinci sosai. Ko har yanzu kina kewar gwaggonki ne kin kasa sakin jiki da mu. Murmushi Bintu ya kawai tare da cewa a kunyace a'a mama ai ban damu ba. To da yafi miki dan kowa ta dawo zan ce ta barki a nan ne don halin ki ni dai yana mun wallahi saboda yaran nan su dan ƙara ɗaukan darasi a gurin ki. Dan duk irin halayyar yaran gidan nan shine ɗabi'ar su a rayuwarsu, ba su san halin rayuwar duniya ba. Da sauri Bintu ta ɗago kai tana kallon Maji sai kuma ta dukar da kanta tana ɗan juya abincin da ke cikin plate ɗin a hankali ba tare da ta kai a bakinta ba. Yadda mace take jin sha'awar Bintu yasa take so da ƙaunar yarinya har cikin ranta. Na ganin za ta takura masa yasa mace ta ɗan miƙe ta bar falon zuwa waje. Bintu tana gama ta kwashe kayan zuwa inda suke wankewa. Ta wanke har ma da wanda ta gani saura a gurin. Duk ta haɗa ta wanke su. Daidai za ta shigo da kayan mace ta ganta take cewa Fatima baki huta duk aiki bai baki wahala ke? Murmushi kawai ta shige da kayan ciki ta aje tana fitowa ta shiga wanka don magariba ya kawo jiki a lokacin. Tsabbin ta fito cikin wasu kayan da aka bata na Amira an gyara mata su sun mata matuƙar kyawu kamar dan ta aka ɗinka kayan dama. Maji da ke zaune ta idar da sallah tana jan tasbih ta kalle ta lokacin duk suna falo da yaranta zaune. Duk suka bi ta da kallo a lokaci guda ta zo har inda Maji take zaune tana cewa ina wuni mama. Kai Maji da ke lazumi ta kaɗa mata tare da ɗaga mata hannu Bintu ta miƙe zuwa bakin ɗaya kujerun ta zauna. Madam ta kalle tana cewa me yasa ke baki son hawa saman kujera da Bintu? Bata ce mata komai ba sai ɗan halinta da ta kawai wato murmushi. Sai suka fara jin ɗan hayaniya daga cikin gida yana tashi inda duk suka shiru suna saurare don su ji me yake faruwa wai. Maji daga inda take ta murmushi tana cewa Alhaji ya dawo kenan na san an faɗa mishi. Kai wannan matar bace ba wallahi yanzu bayan an biya ta buket ɗin mata kuma shine sai ta faɗa wa baba zancen. Maryam ta ce ai bata faɗa in ba faɗi yayi masifa wa Maji ba hankalinta ai baya kwanciya ko. Miƙewa Maji ta bayan ta shafa ta fita daga ɗakin zuwa gaida baba da dawowa daga kasuwa. Ta same shi da mama da uwar gidansu a falo suna zaune ta yi mishi sanda dawowa da yaya kasuwa. Ta juya za ta wuce sai mai gidan nasa ya ce mai jidda ya kai ɗanki ya fasa wa Asiya robanta da gangan. Shaye-shayen nashi har ya kawo a cikin gida cikin iyali kuma cikin iyali na kuma. Shiru mace tana tunanin tana mai jin kunan zancen baba a ranta. Sai da cikin dakiya yau karo na farko tun da ya fara mata a cin fuska a gaban kishiyoyinta.
Kana ta buɗi baki ta ce da shi. To anan za mu tsaya, sai ku biyo.